Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 17.
Ba fa minti ɗaya ba Nasiba ta fito riƙe da Nene. Ta waiwaiga ba ta ga kowa ba. Daga can ta ga wata jan mota mai baƙin gilashi da alamu ba kowa a ciki. To ina wanda Zaidin ya aiko? Ina ga bai ƙaraso ba, mu koma ciki. Duk wanda leƙe-leƙen da suke yi Rafiq na kallon su. Ganin za su koma ciki ya sa shi yin hon. Nasiba ta juya inda ta ji hon ɗin. Ta ga haske a cikin motar. Dan zuciyarta ta bata arlema ne a cikin motar can. Ta saki murmushi. Ko ba komai za ta samu shiga rayuwar shi. Ta ce, "Nene, ga motar can." Wacce motar kalar gidan ga bakin windo ita kike nufin mu shiga? Cikin takaici ta ce, "To ko Uncle ɗin ne zai sa a cutar da mu?" Da sauri ta ce, "Ni ba haka na ce ba, mu je ni kar ki kai ni gaba." Suka karasa har inda ya yi fakin. Har yanzu bai fito ba. Ta sa hannu ta buɗe ƙofar baya. Nena ta shiga da sallama, ita ma ta bi ta ta shiga ta rufo ƙofar. Nasiba ta kalle shi ta ce, "Ina wuni?" Bai amsa ba. Shi dai ya tsinci kanshi da cewa, "Ya jiki?" Sannu da jiki. Nena da fara'ata ta ce, "Na ji sauƙi sosai." Bai sake magana bai ja motar. Cikin nutsuwa yake tuƙin shi. Nasiba na karanta duk wani abu da yake yi. Tausayinsa take ji sosai. Bata san lokacin da hawaye suka soma zubo mata ba. Ta yi saurin sharewa don kan Nena ta gani ta tara mata mutane. Bai zarce ko ina ba sai asibitin ke Dara. Ya shiga ya fakin. Shiru shiru bai ce musu komai ba. Nasiba ta ce, "Nena, an zo, fito mu shiga." Suka fito. Ga mamakin ta shi ma fitowa ya gaba hanyar entrance ɗin. Suka bi shi a baya. Nena na mata mita. Shi kuma wannan haka yake dunkum? Sibi dai bata ce mata komai ba. Rafik ya tsaya ya yanki kati. Ba layi, ya kira Dr. Daran. Ga ma a gaban ofis ɗinka. Ya ce, "To Rafik, ku shigo mana." Da hannu kawai ya nuna Nasiba ofis ɗin, ya samu guri ya zauna. Nasiba ko ta gane me yake nufi. Ta sake riƙe Nene suka shiga cikin ofis ɗin. Ya ce, "Ku ne patient ɗin Zaid?" Nasiba ta ce, "Eh." Daktan ya ce, "Ai ya kira ni ya sanar da ni zuwanku." Nan ya shiga yi wa Nena tambayoyi da 'yan gwaje-gwaje. Kusan minti 45 kafin ya ce, "Inna, za mu baki ɗaki. Hawan jininki ne ya tashi." Nasiba ta zaro ido ta ce, "Hawan jini, dakta? Me yasa ta samu hawan jini?" Ya ce, "Ke kuwa ta tsufa, ai tsufa ce, dan ma jikinta mai kyau ne kuma tana regulating ɗin shi. Amma still za mu bata gado don kar ta sami diabetes. Dan na fara ganin symptoms ɗin a tare da ita. Kar ki ɗaga hankalinki, kin ji? Yanzu bari na muku processing gado." A tare suka fito waje da daktan. Nasiba ta lalleka bata ga Rafik ba. A ranta ta ce ya ma yi ƙoƙari da ya kawo mu. Dakta ya rubuta aka ba su gado. Aka kai su har ɗakin. Nasiba na tunanin yadda za ta je gida kwaso kaya. Rafik ne ya shiga ofis ɗin dakta, ashe sallar magariba ya je yayi. "Ya na ga ba sa nan?" Dakta ya ce, "Na yi admitting ɗinsu ne, suna room 12. High BP ne da patients ɗin and a minor diabetes. Shi ne muke so ta ɗan samu hutu. Zan kira Zaid ɗin in sanar da shi dan ya ce duk abin da ake ciki in kira shi." Rafik ya ɗan yi gajeren tsaki ya ce, "Me ake so?" Dakta ya ce, "Wannan ta je ta ɗauko musu kayan buƙatar su don za su kai 3 to 5 days. Payment kuma zan tura wa Zaid." Rafik ya ce, "A ina za a yi?" Ya ce, "Gun cashier." Rafik bai sake cewa komai ba ya fita. Sai da ya je payment ɗin kafin ya fita daga asibitin. Jifatu ya je siyo kayan amfani, su kayan shayi ne, fruit, katon ɗin ruwa, bargo, sallaya da duk abin da ya san za su buƙata. Wai har shine da tsayawa siyan kaza, sannan ya koma asibitin. Irin leburorin ne yasa suka kwasan masa kayan, ya yi gaba suna bin shi a baya har gaban ɗakin room 12. Ya ba su umarni da su shiga da kayan ciki. Shi kuma ya juya. A cikin marasi ce ta ce da Nena, "Barin je in ɗauko kayan buƙatar mu, dan ba mu san har yaushe za su zaunar da mu a nan ba." Nena ta ce, "To akwai kuɗin napep a hannunki?" "Eh, akwai." Tana buɗe ƙofa ta gansu da tsaye da kaya niki-niki. Ta buɗe baki. Suka yi sallama ta ce, "Wannan kayan kuma fa daga ina?" Suka ce, "Wancan ne ya ce mu shigo da sunan." Nasiba ta shiga leƙe don bata ga wanda suke nufi ba. Ga mamakin ta can ta hango Rafik yana tafiya da sauri. Da sauri ita ma ta bi bayan shi. Gudu gudu take amma ta kasa cin masa. Daga nesa take kwaɗa masa kira tana faɗin, "Arlema, ɗan tsaya dan Allah." Shi kuwa ya ji wannan kira da take masa, amma ko juyowa bai yi ba ballantana ya ga ko waye. A tunaninsa irin mutanen nan ne da suka san shi a makaranta. Bai juyo ba balle ya tsaya ya ci gaba da tafiyarsa. Ita kuma bata fasa bin shi ba, kuma bata fasa kiran shi ba. Bata damu da yadda ake ta kallonta ba. "Please Rafik, ka tsaya dan Allah." Wani tunani ne ya zo mata ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Hamma Rafik." Cak ya tsaya, gaban shi ya yanke ya faɗi. Murya ƙanwar shi ya ji. A hankali ya furta, "Rafi'a." A hankali ya juyo suka haɗa ido da Nasiba. A hankali ya juyo suka haɗa ido da Nasiba. Ya yi saurin ɗauke ido yana waige-waige kamar mai neman wani abu. A hankali ta sake furta, "Hamma Rafik." Mamaki ya lulluɓe Rafik. Tabbas shi ya san muryar Rafi'a ya ji. Duk duniya ita kaɗai take kiran shi da Hamma.
A ran shi ya ce, "To wannan kuma fa, why is she sounding like my sister?" A hankali Nasiba ta fara magana. "Mun gode sosai da wannan hidimar da kai da mu. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya ka." Tana kaiwa nan ta juya ta koma cikin asibitin. Shi kuma ya tsaye kamar an dasa shi. Ya kasa motsi, bai yi gaba ba, kuma shi bai yi baya ba. Mamaki da tsoro ya kama shi. Ya shiga tambayar kanshi, me yasa wannan take magana kamar Rafi'a? There is something about her. I just don't know how to describe it. Da ƙyar ya shiga mota ya bar asibitin jiki a sanyaye. Tunanin wannan ɗawainiyar da Rafik ya musu take yi. Komai ya tanadar musu, ashe yana da kirki. Ashe zuciyarsa bata yi da macewa ba. Ashe yana da sauran kirki a tattare da shi. To in ko haka ne ba zai yi wuyar tankwaruwa ba. Allah ya bata sa'a, amin. Ta kalle Nena ta ce, "Za ki ci kaza?" Nena ta kalle ta da mamaki ta ce, "Ban gane zan ci kaza ba. Na ga dai dan ni aka kawo shi." Siba ta girgiza kai ta ce, "Na ga dai marasa lafiya ba su fiye cin abinci ba. Nama ma bai dame su ba." Hararta ta ce, "Ni ya dame ni, zubo min." Gabaki ɗayansu suka yi dariya. Rafik ya zauna ya tagumi da hannu bibbiyu ya lula duniyar tunani. Shi fa bai fiye tunani ba. Amma tun da ya dawo daga asibiti yake tunanin wannan yarinyar. Mamaki yake, me yasa take abubuwa kamar Rafi'a? Me yasa take kiran shi da sunayen da kanwarsa kaɗai ke kiransa da su? Ko ta san Fi'a ne? Maganarta da komai nata yana masa kama da Fi'a. Haka kawai ya ji a ransa yana son sake ganinta. Washe gari. Rafik ya shirya don yana da morning lectures, ya fita daga ɗakin shi. A tsakar gida ya ci karo da dukkan mutanen gidan. Ya ɗauke kai kamar bai gansu ba, ya canza hanya ya nufi motarsa. Alhaji Habib ya cire baki ya ce, "Rafik." Kamar ba zai juyo ba ya juya ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Dadi, Saude, Mima, sai kuma Anisa, dukkaninsu suna tsaye suna kallon shi. Wani ƙololin bakin ciki ya ji da ya haɗa ido da dukkaninsu. Daɗi kamar ya kashe Anisa yau ta yi tozali da shi. Kwana 2 in ta leƙa ɗakinsa sai dai ta ji shi a kulle. A hankali ya tako gaban sai tsaya yana duban baban shi. Da ƙyar ya ce, "Dadi, barka da safiya." Alhaji Habib da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ibn Zaid, ka tashi lafiya?" Kai kawai ya yaɗa masa. Ya ce, "Zan yi tafiya, zan je Abuja, zan yi kamar kwana 2." Rafik ya amsa da, "Sai ka dawo. Yaushe babanka zai dawo?" A ƙagare ya ce, "Upper week. Baka gaida antinka ba." Da sauri Rafik ya ce, "Na makara, na tafi." Ya wuce ya basa a tsaye a nan. Saude ta buɗe baki cike da mamakin Rafik. Alhaji ya wayance, "Rafik kenan, an samu yau zai je makaranta." Anisa ta yi saurin bin shi a baya. "Ya Rafik, jira ni nima makarantar na yi, sai ka ajiye ni." Bai tanka ba, burin shi ya faɗa motarsa. "Ya Rafik mana," ta yi saurin shan gaban shi. Haushi ya kama shi, shi dai ya tsana Anisa. Cikin hargowa ya ce, "Za ki matsa min ko sai na ci ubanki?" Duk da da suke yi akan idon Saude, Mima da Alhaji. Ita kuwa Anisa daɗi ya kama ta. Yau wace rana Rafik ya mata magana. Ita bata iya dinga lailaya mata ashar kullum ba, in dai shine hanyar magana shi a gare ta. Rafik ya lura kwata-kwata hankalin Anisa baya gurinsa. Ta tsira masa ido tana zabga murmushi. Ya ja tsaki ya raba ta gabanta ya wuce. Da ta ankara da hakan da sauri ta riƙo hannunsa. Yana waigowa a fusace ya haska ta da wani haɗaɗɗen mari. Ji kake tas, ya nuna ta da yatsa. "Kar ki ƙara gigin taɓa ni. Idan ke mai ya ce ki je ki ci kanki, banza dangin mayu." Daga nan ya ƙarasa gaban motarsa. Ya faɗa ya danna wani uban hon. Baba mai gadi ya buɗe gate. A sittin Rafik ya bar gidan. Zo ku gane min fuskar Saude. Yanda kuka san zakanya sai huci take. Mima ko zaro ido tai sosai tana mamakin Rafik. Wato su ne dangin mayu. Alhaji kuwa dafe kan shi yayi don kunya. Anisa kuwa tana ganin fitarsa ta fashe da wani irin kuka. Da gudu Saude ta karasa ta rungumo ta. Ta ma kasa cewa komai dan Rafik ya gama kashe ta. Alhaji ya matso ya ce, "Ani baby, ki yi haƙuri. Ke ma tun da kin san halin Rafik ki daina kula shi." Wayyo Allah, zo ku ga takaici kwance a fuskar uwar Anisa. Wato ba zai ma yi faɗa ba. Gaskiya Hausawa da suka ce naka sai naka. Hajiya Saude, ni bari in wuce. Da ƙyar ta ce, "Allah ya tsare hanya." Bai tsaya wata wata ba ya faɗa mota, direba ya ja suka bar gidan. Kamar jira suke yi ya fita, Mima ta ce, "Jar uban can. Sis, kina kallo? Ya za a yi mara Anisa?" Saude da haushi ya mata katutu ta ce, "Bari dai Mima, ina mamakin wannan ƙarfin halin irin na Rafik. Ko ni uwata ban mare ta ba sai shi? Lalle ya tafka babban kuskure. This is the last time you will hurt my daughter, Rafik. I know what to do with him." Sai a sannan Anisa ta ɗago ta ce, "No mom, you are so not doing anything to him. If anything should happen to him, I will hate you for the rest of my life." Ta ruga da gudu ta koma cikin gida. Yanda kuka san an shuka Sauda haka ta tsaya. Saboda Rafik Anisa take cewa za ta tsane ta? Lalle kam dole ta ɗauki mataki akan Rafik. Mima ko sai tunzura ta take yi, ita kuma sai hawa take yi ta cika ta fam. To.
Tuƙi yake yi cikin kwanciyar hankali, kamar ba abin da ya faru. Ko kaɗan bai yi tunanin abin da ya faru a gidansu ba yanzu, ko a kwalar rigarsa. Burinsa kawai ya sake ganinta. Tsinta kan shi da zuwa Crispy ya yi odarin breakfast leda uku. Chips da eggs da plantain aka yi masa packaging, ya biya ya koma mota. Ya kunna motar yana tunanin ya je ko kar ya je. Zuciyarsa mai tunzura shi ga mai yanayi da Rafi'a ta ce ya je. Haka kuma aka yi. Dan Rafiq asibitin ke dara ya nufa. Cikin minti kalilan ya isa, ya kwaso leda biyu, ya fita yana tafiya na tashi mai ɗaukan hankali. Sai gashi a gaban ɗakin da aka kwantar da Nene. Ta window ya leƙa su, inda ya ji Nene na cewa, "Kin ga dai ki shirya ki wuce makaranta ko? Na ce miki zan iya zama har ki dawo, ba abin da yake min ciwo." Nasiba ta ce, "Ni fa na gaya miki ba inda zan je. Ni da komawa makaranta sai kin ji sauƙi kin yi garau abinki." Ne da ta sassauta murya ta ce, "Ki haƙuri jikata, ki tafi dan Allah. Ba na so ki samu matsala da makaranta." Sibi ta ce, "Wallahi ba inda zan je." Nena ta buga tsaki da ƙarfi ta ce, "Ni fa bana son mutum mai shegen taurin kai da kafiyar tsiya." Sibi ta yi dariya ta ce, "Ai fa, ni bari in je in siyo mana kalaci." Rafik na jin haka ya saurin ajiye ledojin a gaban ƙofar ɗakin, da sauri ya bar gurin. Tana buɗe ƙofa ta ci karo da ledojin, ta tsuguna ta ɗauka. Ta ce, "Wannan kuma fa?" Wani ƙamshi ne ya ziyarci hancinta da ta yi amanna na Rafik ne. Da sauri ta juya ko za ta hango shi, amma wayan bata ga kowa ba. Tabbas wannan ledojin Rafik ne ya ajiye su. Ta hau tambayar kanta, to ko me yasa bai shigo ba? Oh, na manta he's Arlema, he cannot come in. Ta saki murmushi ta ce, "Arlema, I'm coming for you." A kan sitiyarin mota yake fa kanshi ya shiga magana da zuciyar shi shi kadai. She cannot start skipping school. Guntun tsaki ya tada mota ya bar asibitin. Maimakon ya wuce makaranta sai ya wuce gidan su Malesh. Yana shiga gidan ya wuce cikin gidan straight. Kai tsaye ya shige ciki. Maman Malesh ya gani zaune akan three seater. Ta harɗe kafa ɗaya kan ɗaya tana kurɓa koko a cup. Hajiya Maryam kenan. Kallo ɗaya zaka mata kasancewa 'yar boko ce. Za ta yi tsaran mamin su Rafik. Ƙawarta ce sosai. Da ƙyar ta ji sallamar Rafik, ta ɗago ta kalle shi. Ta amsa da fara'a tare da miƙa masa hannu mai nuni da ya zo ya zauna a kusa da ita. Tana son ɗan aminiyar tata sosai. Zuwa ya zauna a kusa da ita a hankali ya ce, "Mom, barka da safiya." Ta ce, "Son, ka tashi lafiya?" Kai kawai ya ɗaga mata. Ta yi murmushi a ranta ta ce, "Oh Rafik, you will never change." Shiru ya ɗan gifta, ta sake cewa, "Za ka sha koko?" Ya girgiza kai alamun a'a. Ta ce, "To me kake so in haɗa maka?" Da ƙyar ya ce, "Ba komai." Can ya kamo hannunta ya ce, "Mom, Hajja za ki bani." Hajja mai aikin su Malesh ce, tsohuwa ce, tun Malesh na jariri take gidan. Ta kalle shi da alamun tambaya. Ya ce, "Jinya za ta min a asibiti." Mom ta ce, "Jinyarwa? Waye ba lafiya?" To, an zo gurin. Idan akwai abin da Rafik ya tsana bai wuce buɗe baki ya yi bayani ba. Baya son dogon surutu. Bai san ta inda zai fara mata bayani ba. Kawai sai ya miƙe zai fita, ta yi saurin kamo hannun shi. "Haba Rafik, ya za a ka fara magana kuma sai ka tashi ka fita? Jinyar wa Hajja za ta yi?" Tsaki mara sauti yayi ya ce, "Ki bari kawai, na fasa." Ta girgiza kai ta ce, "Rafik, you are very stubborn." Ta harare shi ta yi masa umarni da ya zauna. Ta shiga ciki ta iske Hajja na kalace. "Hajja, idan ba matsala Rafik ne yake son ki je asibiti ki masa jinya. Kin san hali, na tambaye shi waye ba lafiya, amma da ya min bayani ya gwammace a bar shi." Hajja ta yi dariya ta ce, "Ina ruwan ɗan gidana, ba komai wallahi, zan je. Kin san jinya akwai samun lada, kuma Allah ya sani ina kwaɗayinsa. Bari in tashi in shirya." Mom ta mata godiya ta koma falo inda ta bar Rafik. Ta ɗaure fuska tana hararar shi. Shi ko sai murmushi yake tai mata, dan yana jin su ita da Hajjo. Ba jimawa Hajjo ta fito da leda kayanta ta yi wa Mom sallama. Rafik ya kamo hannun Mom ta saurin fusgewa. A hankali ya ce, "Mom, Nena ce ba ta da lafiya. Kaka, ya ma sunanta? Ana kiran yarinyar." Ya ce, "To, na manta sunan. I've said enough, mun tafi." Bai jira cewa ta ba ya fita. Ita kuma ta yi murmushi tana mai tausayin yaron aminiyarta. Hajja ta ishe shi da surutu a cikin mota. Idan ya tanka to waɗanda ba sa gurin ma sun tanka. Ya yi shiru ya mai da hankalin shi kan tuƙinsa har suka iso asibitin. Ya ciro fefa da biro ya rubutu ya miƙa wa Hajjo. Ya ce, "Ki ba su ɗaki na 12." Hajja ta san halin shi, sai kawai ta kwashi kayanta ta shige cikin asibitin. Da tambaya aka nuna mata ɗakin su ne, ta shiga da sallama. Sibi ta amsa tare da gaishe ta, ta amsa mata. Nena ta ɗago tana kallon ta, matar ta yi mata ya jiki. Da ta lura suna mata kallon rashin sani sai ta ciro takardar da Rafik ya bata ta miƙa wa Sibi. Sibi ta amsa. Kallo ɗaya ta yi wa rubutun ta san nashi ne, don ta yi mastarin rubutunsa a kanta sosai. Duk inda ta gan shi za ta iya ganewa. Ta fara karantawa. She'll be staying with Nene until she's discharged. And you? You are so not skipping classes. Come out now. Ta karanta takardar ya fi a ƙirga. Wannan wani irin saƙo ne?
Ba gabas ba yamma, sai orders kawai da ake bayarwa. To kowane mata yake nufin za ta zauna da suwa a yi sallama, ita kuma ba za ta yi missing school ba, kuma ta fito waje ta same shi? Haka yake nufi? In dai haka ne, to it means ya ji me suke cewa da Nene ɗazu, kuma hakan na nufin ya damu da lamarin su. He cares for them this much? Lalle he's doing more than enough for them. It's time ta fara cika alkawarin da ta ɗauka wa Rafi'a. Allah ka taimake ni. Nan ta ji wani ƙwarin gwiwa, ta yi saurin fita. Nena ta ce, "Ke kuma ina za ki je?" Ina, Sibi ta yi gaba. Haje ta riko hannun Nena ta ce, "Ni zan yi jinyar ki, ƙawata." Nena ta yi murmushi kawai. Inda ya fakin jiya ta nufa, sai gashi zaune akan mota, ya ma cire rai da zuwanta. Shi kuma ya ƙi tafiya. Sassanya murya ta yaji ta yi sallama tare da cewa, "Hamma Rafiq." Da sauri ya duro daga kan motar yana mai kallanta. Ta yi murmushi ta ce, "Hamma, ina kwana?" Kawai sai gani ya ta canza ta koma masa Rafi'a. Da sauri ya limshe ido, can ya lula duniyar tunani. Kai Rafiq, wannan ba Rafi'a ba ce. Rafi'a ta rasu. She's never coming back. Don't let this girl mess with your head. You can't let her play with your mind. Ya buɗe ido tare da yin guntun tsaki. Ta gabanta ya wuce ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Get in the car." Ya shige ya bata tsaye. Nan take wasu tunani suka zo mata. Anya za ta iya? Za ta iya da zafin kan Rafiq? Anya za ta iya da halinsa? Anya za ta iya jure komai? Jite wani abu ya ƙarfafa mata zuciya. Ta ji wani irin ƙwarin gwiwa. A bayyane ta ce, "I can and I will. I mustn't give up. Not now, not ever. Rafiq Lema, da yardar Allah sai ka dawo daidai." Tana kaiwa nan ta faɗa motar. Yana jin shigowarta amma bai ɗago kai ya kalle ta ba. Illa ta da motar da yayi ya ja suka bar asibitin. Ba wanda ke cewa ɗan uwansa ƙala. Gaban Sibi sai faɗuwa yake yi. Sai kuma jefi jefi ta ji ya buga tsaki. Ko tsakin me yake yi? Oho. Ga mamakin ta sai gani ta ya sha kwana unguwarsu. Ta yi saurin kallon shi. San bai san iskar da ta ɗauko ta ba, don ko ta gefen ido bai kalle ta ba, kuma ya san shi take kallo. Da ya gidan su Sibin ya yi fakin, bai ce da ita komai ba har kusan minti 3. Ganin ba zai mata magana ba ne yasa ta fito daga motar. Tana fita ko ya ja mota ya tafi. Baki hanga mata bukuran motarsa da ido. Shi kuma haka yake? Yanzu da bata ɗauko jakarta ta ajiye mukullan gidan ba tafiya zai yi? Duk yadda take zaton Rafiq ashe ya wuce nan. Ya wuce tunaninta. A bayyane ta ce, "Arlema, you are full of wonders." Za ta buɗe gidan kenan ta hango baban mai gadi. Da sauri ta ƙarasa gurinsa. Da fara'a suka gaisa. Ya ce, "Nasiba, Amine na shiru. Ɗazu da na je siyan ƙosai na biyo ta nan na ga ƙaton kwaɗo. Shin lafiya?" Cikin damuwa Nasiba ta ce, "To dai da sauƙi. Jikin ne, amma tana asibiti." "Allah sarki, wani asibitin kenan?" "Asibitin Dr. Dara." Baba mai gadi ya tabbatar mata zai zo. Sai kai sallama ta buɗe gidan ta shiga. Sai da ta share gidan kafin ta shiga ta yi wanka. Sannan ta fito ta shirya. Ta ɗauki littattafanta ta sa a jaka. Ta ciro waya ta kira Usi. Ringin ɗaya ta ɗauka. Bayan gaisuwa Sibi ta ce, "Ya, ƙarfe nawa za a fara lectures?" 11 ne. "Oke, to gani nan zuwa. Allah ya sa in samu mota a National." Ta fito ta rufe gidan ta fara tafiya. Ta saki tsaki don ta san ba za ta samu napep ɗin da zai kai ta National ba sai ta kai bakin titi. Ta bakin Nena ne da ta ce unguwa kamar makabarta. Tafiya take yi da sauri, sai ta ji mota tana mata hon. Kin tsayawa ta sai ma saurin da ta ƙara. Daga cikin motar ya tsaki ya ƙara gudun motar har ya sha gabanta. Kallo ɗaya ta yi wa motar ta shaida mai ita. Ta tsira wa bakin gilashin windon motar ido, kamar tana ganin shi. Shi ma a nan ya samu ya ƙare mata kallo. Abin da ya kasa ganewa shine, me yasa take rinewa tana koma masa Rafi'a? Me yasa idan suna tare yake ji kamar yana tare da Rafi'a? Ya limshe idonsa a hankali ya buɗe. Can kuma ya buga guntun tsaki.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!